Guzurin malamai, muhimman darussa ga malamai akan wasu sauƙaƙan dabarun koyarwa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum muna cikin shirinmu ne na guzurin malamai, kuma kan maudu'i mai taken guzurin malamai, bayan mun tattauna marhaloli uku masu mahimmanci har mun faɗo babin shawarwari masu amfani ga malamai. To alhamdulillah, a shirin da ya gabata muna tattauna abin da ya shafi idan mutum yana wa'azantar da jama'a ko yana nasihantar da su, waɗansu hanyoyi na hikima da ya kamata a ce ya bi kuma ya aiki da su domin ganin tasiri. To wannan abu na farko da ya kamata mu sani, ko in ce abu na gaba da ya kamata mu sani shine a yayin nasihantar da mutane, kamar yadda muka lissafo abubuwa na tausaya musu, yi musu kalamai masu daɗi, girmama ra'ayinsu, nuna musu inda gaskiyarsu take da inda kuskuren yake, jefa musu tambayoyin da za su sa musu shakku akan kuskuren da suke aikatawa da sauransu. To akwai kuma hanyar da ba ma duka waɗannan ne kai tsaye ba, wani abin za a aikata domin ya taɓa tunaninsu, wani abin za a aikata ko a sa su su aikata domin ya taɓa tunaninsu. Wani lokacin irin wannan ma ya fi tasiri wajen saurin janyo hankalin mutum ga aikata abu. Misali, kamar wata ƙissa da akan faɗa mana, an taɓa yin waɗansu malamai daga cikin magabata suka samu wani dattijo yana alwala, amma alwalar tashi ba daidai ba. Suna so su yi masa gyara, to amma kuma suna jin tsoron kada dattijon nan ya ji cewa an rena shi. In ya ji an rena shi zai iya zuwa ya mayar da zafi, ƙarshe ya ƙi gyarawa. Misali, idan suka je suka ce, "Baba, gaba ɗaya alwalan nan da kake ba daidai ba ce ba," ko "Baba, baka iya alwala ba," mun ga wannan zai haifar da taratsi. Saboda haka sai su biyun suka je suka ce, "Baba, da Allah muna so ka raba mana gardama. Kowannen mu ya ce ya fi wani iya alwala, ni na ce na fi iya alwala, wannan ya ce ya fi iyawa. To da haka bari mu gwada sai ya ga waye ya fi iyawa." Kowanne a cikin su ya alwala daidai, ba irin yadda wannan tsoho yake yi ba. Da suka kammala, tsoho sai ya ce, "To yara, ku ce dai ni kuka zo ku koya alwala." To kaga sai ya fahimci haka tun kafin ma su gyara mai, cikin girmamawa kuma ya tunanin gyarawa. Haka zalika akwai shi ma wani labari na wani mutum da matarsa da ɗansu da kuma mahaifiyarsa wanda suke tafiya a cikin daji. Ran nan mutumin ya ce wa matarsa, "Gaskiya wahala muke sha, mu ta ɗawainiya da tsohuwa kullum. Ina ga wannan mahaifiyar tawa kawai mu jefar da ita a cikin dajin nan mu ci gaba da tafiya mu, saboda wahala take bamu." To matar dai ta ga abin ba daidai ba ne, tana so ta gyara masa, amma tana jin tsoron fushi da wasu abubuwa makamantan haka. To sai ta ce shikenan, amma sai ta ƙudurce a ranta za ta yi wani abu. Da suka tashi washe gari da asusuba kawai suka bar babar tasu a kwance tana bacci. Suka tashi suka rankaya cikin daji, sai da suka yi nisa rana ta soma takewa, sai ya ce, "Yauwa, kwance goyon naki ke sako da ɗan mu ɗan huta." Tana kwance goyo sai ya ga ba ɗa. Mamaki ya kama shi, "Ina yaron?" Ce, "Ai na baro shi can tare da mahaifiyarka." Ya ce, "Ba ki da hankali?" Ta ce, "A'a, ai tunani na abin da na shi ne daidai. Me yasa ɗan namu za mu yi asara?" Ta ce, "To menene amfaninsa? Menene amfanin renon ɗan da wata ran mu ma a daji zai jefar da mu, saboda zai ga mun zame masa nauyi?" To sai ya tunani, sai ya gane eh ƙwarai kuma abin da ya aikata kuskure ne. Sai suka koma suka je suka taho da mahaifiyar tasa da ɗan. Wannan ta yi mai gyara cikin hikima da aiki, ba tare ma da sai ta zo ta fara mai wa'azi a lokacin nan ba. Akwai ƙissoshi irin wannan da dama da ake bayarwa. Akwai wata ma guda ɗaya zan ƙara kawo mana ita, ta wata yarinya wadda ta gaya wa mahaifiyarta cewa ita a duniya nan ba aikin da ya mata ta ji tana so ta yi sana'a sai sana'a ta harka ta alfasha, tana so ta zama karuwa. Mahaifiyarta ta yi jimama al'amarin nan, ta yi mamaki, ta ce, "To shikenan, zan baki dama, amma sai kin yi wasu abubuwa.
Abin da nake so da ke, rana ta idan sarki ya zo wucewa, kullum akwai inda sarkin yake wucewa ta hanya ana gaishe shi, ki je ki faɗi a gaban shi, ki abin tausayi. To ki ta yin haka na tsawon wasu kwanaki, shine abin da nake so. Kullum ki zo ki gaya min me ya faru. Rana ta farko sarki ya zo cewa yarinya ta zo ta faɗi a gaban sarki. Sarki ya zo ya tarbe ta yana tausaya mata, to yarinya me ya same ki? Aka dai tarairaye ta, ta zo tana gaya mahaifiyar ta. Washe gari yarinya ce ta faɗi a gaban sarki. Sarki kawai sai ya share ta, sai waziri ne ya zo ya ɗaga ta yake tambaya me ya same ta, rashin lafiya, larura ko menene. Rana ta uku ta ƙara komawa, sarki ya wuce, waziri ya wuce, ba wanda ya kula ta. Haka sai daga cikin fadawan sarki ne suka kula ta. Rana ta huɗu ta zo ta ƙara yin haka, duka wannan suka wuce, sai jama'a ne suka kula ta. Rana ta biyar sai jama'a suka sa mata duka suka rarako ta. To da ta dawo take faɗa mahaifiyarta ta ce to haka sana'ar karuwanci take. Da farko za ki fara kula mutane masu daraja, su za su riƙa kula ki. To amma kullum darajar ki tana zuba ne, kamar yadda ya faru haka. Kin ga kin je kin zube a gaban sarki ya kula ki, sai waziri, sai fadawansa, sai jama'ar gari. To har sai ya dawo ma jama'a sun tsane ki ma sun gaji da ke. Wannan iya faɗuwa kawai kike yi a gaban su, bare kina siyan musu da ƴancin kanki. Saboda haka yarinyar nan sai ta yi tunani, saboda haka sai ta haƙura da irin wannan buƙatu nata. To wani lokacin bujuro da al'amura irin wannan suna tasiri. Sai kuma abin da nake so in magana a gare a kan shi, shawara ta ƙarshe, shine game da malamai wanda suke shugabannin makaranta ko kuma masu makarantar a karan kansu. To ala ayyi halin kuna ƙoƙari yanda ya kamata wajen kafa makaranta da lura da ita. To amma akwai waɗansu matsaloli da sukan faru. Matsala ta shafi matsaloli guda uku. Matsala ta farko ita ce kula da malamai da suke ƙarƙashi. Matsala ta biyu shine batu na alaƙa da iyayen ɗalibai. Matsala ta uku kuma shine kyakkyawar manufa ko akasinta. Na farko, kula da malamai, yana iya yiwuwa ka ga an bar malamai ko kuma ana ɗaukar kowane irin malamai a makaranta suna koyar da ɗalibai. Wannan ya kamata a lura idan za a ɗauki malami a tantance ƙwarewarsa wajen koyarwa, a tantance tarbiyyarsa. Ba ma lalle sai abin da ya shafi kamar kwali, sai da wani zai zo da kwali mai kyau ya ce ai na karanci kaza, na yi kaza, kuma bai iya. Shi yasa yanda ake sa a sa malamin ya gwada koyarwa a gani ya yake yi, a tantance yana da kyau. A tantance yana malami yake iya koyarwa, kuma a tabbatar an ba malami mai ilimi mai tarbiyya. Sannan kuma a riƙa horar da malamai, a riƙa ƙara musu horo. A matsayinka na shugaba ne kafa makaranta, wataƙila ka fahimci wasu abubuwa game da ɗalibai da kuma ɗaliban yankin da mutanen yankin fiye da malamin da ya zo. Ka riƙa yi masa jawabi da bayani, ka bashi bayanai akan waɗannan, ka riƙa gaya wa mutane malamai yadda za su gudanar da harkoki. Sannan ka riƙa saka kyakkyawan mu'amala ta yadda malamai za su ke jin daɗin kawo maka shawara, idan kuma shawarar nan za ta amfana. A riƙa tattaunawa, a riƙa mai da malamai kamar ƴan uwa, ana samun jituwa. A daina ɗaukar malamai a matsayin kawai ma'aikata. Shi malami duk inda yake ya fi ƙarfin ya kasance ma'aikaci. Ko da aiki yake a ƙarƙashin ka, malami ne shi fa, ka tuna mai ilimi ne, ka tuna mai tasirantar da al'umma ne. A daina tunanin shi a matsayin lebura wanda za a ke mai tsawa, ana zagin sa, ana tunzura shi, ana kayya ba kai kaza ba, ana ba wai ba za a yi wa malami faɗa ko nasiha akan wani abu da ya aikata ake ganin ba daidai ba ne ba, amma dai a san matakin da za a riƙa yi, musamman a daina mai abubuwa a gaban ɗalibai da sauransu, wanda haka yana ƙara sa ɗalibai su raina shi. Ko kuma a riƙa fifita ɗalibai saboda su suke kawo kuɗi makaranta akan malami, sai ga ɗalibi ya rena malami amma an ƙyale sai da an san yana biyan kuɗi. Ko iyayen ɗalibai su zo su ci mutuncin malamai, wasu su ci kwalan malami, wasu su daki bencin malami, wasu su zazzage shi, amma sai ya ga an ƙyale iyayen, hasali ma sai a goyawa musu baya a riƙa zagin malamin, a kira shi ko ofis ko kuma a ma cikin ɗalibai da iyayen da shugaban makaranta a sa shi a gaba a riƙa mai abubuwa irin waɗannan. Duk suna karya darajar ilimi ne. Sannan kuma abu na gaba, alaƙa da iyayen yara, shi ma yana da kyau shugabannin makaranta su lura. Iyayen yara ba su kai malamai sani ba a mafi yawan lokuta, sai da haka mai ilimi shi ya kamata ya ce ga abin da za a yi, ba wai mara ilimi shi ya kamata ya ce ga abin da za a yi ba. Kada ya kasance makaranta tana tafiya ne daidai da ra'ayin iyayen yara a komai.
Su iyayen yara ba su ne suka sanya tsarin ilimin da tarbiyya. In su ne suka sani, me yasa ba su zauna da 'ya'yansu sun koya musu ba? Tunda su suka yadda ga inda za a iya kawo su a koya musu, me yasa kuma ra'ayinsu ne zai riƙa tafi da makaranta ya ce ga abin da za a yi, sai a biye musu a ce to kawai saboda su ji daɗi? Lalle malamai masu makaranta su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa iyayen yara ana ƙara ilmantar da su da nusar da su cewa wannan da muke shi ya dace saboda hujja da dalili kaza da kaza, kuma su zama masu magana ɗaya. Kada iyayen yara ya kasance su ne masu sarrafa makaranta, kada mutanen gari ya kasance su ne masu sarrafa ilimi. Wannan shine babban taɓarɓarewa da ilimi zai samu. Matuƙar ya kasance ilimi wai jahilai su za su riƙa cewa mai ilimi ga abin da zai ci gaba da biye musu, to ba za a sami ilimi da tarbiyyar a tare da ɗaliban ba. Wannan shi zai shiryar da al'umma ta riƙa ragargajewa. Sai abu na ƙarshe kuma shine kyakkyawan manufa. Lallai shugaban makaranta ya tuna amana al'umma a hannunsa take, amanan makoma jama'a unguwa da ɗaliban. Saboda haka kada ya sa manufar samun kuɗi kaɗai a ransa, ni in na samu kuɗi ko me ya faru shi kenan, in ma iyaye suna zagin malamai, in ma ba abin da ya dace, in ma yara ba su samu karatu ba, duk wannan ba shi ba ne. Allah ya baka amana, ka kula da ita. Kuma bayan amanan nan ma, abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine lalle fa mai makaranta ya tuna idan yayi wasa da damarsa, ita kanta makarantar da yake ɗaukar ta matsayin kasuwanci, in dai bai abin da ya dace bai ta da ta taɓarɓare, kuma ya zo yana ya in dai yana biye wa duk abin da wasu jahilai za su ce ya tafi sai da shi ne zai samar masa da kuɗi, ko kuma ya biye wa dukkan abin da ɗalibai suke so a tafi a haka, ko sun sami ilimi ko sun samu tarbiyya ko ba su samu ba, shi dai in yana samun kuɗi shikenan. Za a wayi gari makarantar ta faɗa cikin katankatanar badan badama da ba za ta iya fitowa ba. Wannan kuma shine taɓewarsa, kuma yanzu yana ya kaza ya kaza. To a lahirance ba daidai ba ne ba, a duniyance ba daidai ba ne ba. Yana da kyau mu ƙara la'akari da waɗannan abubuwa. Wannan ya kawo ƙarshen wannan shiri na shawarwari. Sai in Allah ya kai mu shirye-shirye na gaba, za mu ci gaba da kawo waɗansu hanyoyi da malamai za su bi domin gudanar da harka ta koyarwa da ilmantarwa. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.